بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, ni'matul ijadi wa ni'matul istimdadi. Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da mu a cikin ƙudurarsa da ikonsa, kuma ya ba mu musulunci, ya ba mu manzan Allah, ya ba mu Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi, kuma ya ba mu wannan gagarumin wali, shehi zamani Abu Ishaqa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dan adam ya tsinci kansa a cikin irin wannan soyayya ta zatin Allah babban arziki ne, kamar yadda babban jagoran mu Maulana Shehu Tijjani yake cewa: hubbuhu sa'adun wa akasun shiqwatin fil intiqami. San Shehu Ibrahim arziki ne, domin na farko musulmi ne shi, hafizin Qur'ani, shugaba a cikin al'umman manzan Allah, kuma sirrin annabi. Saboda haka ga mu a garin Katsina, mun ga karamci, karamci, karamci wanda la tu'addu wa la tusa. Wannan maulidi karo na uku kenan a jihar Katsina. An yi na farko a shekara ta 2002, na biyu an yi shekara ta 2016, a wannan karo na uku kuma a wannan shekara ta 2026, yau shekara 10 kenan da yin na biyu, wannan shine na uku. To daman wannan gari na Katsina haka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ambace shi, salisatul buldani wa hiya Kashina, wato na ukun garuruwa su ne wato garin Katsina. Saboda haka alhamdulillah, gaskiyar magana, musamman tun daga makon Shehu radiyallahu ta'ala wanda aka gabatar a wannan babban birni mai albarka, an gabatar da makaloli ƙayyimai da jawabai na malamai kala-kala, wanda ya kamata a ce musamman samari 'yan Tijjaniya wanda suke danganta kansu da faila ta Maulana Shehu Ibrahim, a ce sun bibiyi shafukan da aka gabatar da muhadarorin nan, saboda an gabatar da abubuwa da yawa na jan hankali, kada matasa su fake da sunan ɗariƙa ko failar Tijjaniya suna yin abubuwan da ya saba shari'ar manzan Allah. Shehu Ibrahim mai bin shari'ar manzan Allah ne, yana cewa ina bin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa in azzalu qiyahu falaka damu da'iman ala sunnatil hadi. Ko da dai bai riski manzan Allah ba, to diga digai na mutuka suna bin sunnar manzan Allah. Shehu yana cewa: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi hanya, ina nan bayan manzan Allah. Idan annabi ya tsaya bai yi abu ba, to tafiya ta yi nisa, ni ma ba zan yi ba. Saboda haka babu hanyar da ake samun yardar Allah irin bin tafarkin Allah ta hanyar bayin Allah, amma fa ta yanda shari'ar Allah da manzan Allah ta shirya. Shi ake kira sufanci, al-imtisalu bil awamir wa sinabun nawahi, sadar da umarnin Allah da kuma nisantar hane-hane, min haisu yaradallahu la min haisu tarada, ta inda Allah yake so yadda, ba ta inda ka kirkirar wa kanka abin da kake so ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu mai bin Allah ne, mai bin manzon Allah ne ƙwarai da gaske. Yana cewa: raja'i ya rafa'uddini wa sunnatin lati tajahala hala qawamu fi kulli qaryati. Babban buri na in daga addini da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam nan da aka jahilce ta a duk galibin alƙaryoyi ko dukkanin alƙaryoyi. Hakika shehu ya zo ya tsaya a cikin Alƙur'ani, wa kafan ne alal kitabi was sunna, ya tsaya a Alƙur'ani, ya tsaya a sunnar manzon Allah, ya shiryatar da mutane zuwa da sanin Allah da bauta Allah, domin ya ce: walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Al'umman manzon Allah, manufata a cikin su in kora su zuwa halarar Ubangiji albarar rahimi, Ubangijinmu. Saboda haka yan uwa, muna godiya ga Allah. Allah ya bar mu musulmai, muminai, muhsinai, yan ɗariƙa na Shehu Ahmad Tijani na gaskiya, ba na da'awa ba, yan faila na Maulan Shehu Ibrahim na gaskiya, ba na da'awa ba. Kuma Allah ya maimaita mana waɗannan shugabanni da shehannanmu da muƙaddamai da duk waɗanda suka zo wannan gari, da na kusa da na nesa, yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya, alfarman manzon Allah. Matsalolin tsaro da muke samu a Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa, a irin waɗannan jihohi, Allah ya ɗauke mana wannan tsoro, alfarman manzon Allah, albarkar Alƙur'ani. Li ila fi Quraish إلى في رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Allah ya amintar da mu, Allah ya ciyar da mu, Allah ya amintar da mu, ya ba mu zaman lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.